Da take tsakanin al'ummar Hausawa da al'ummar Fulani. Daga cikin muhimman abubuwan da aka kawo shine a can baya an san al'ummar Hausawa da al'ummar Fulani mutane ne da suke zaune zama na amana, zama na ribanta. Tsakaninsu akwai jituwa, tsakaninsu akwai aminci da sauran abubuwa na mu'amala, wanda kuma muka ga cewa an tattauna cewa zuwan Turawan mulkin mallaka a yankuna na Afirka, musamman yanki na Najeriya, shine kamar sila na haddasa ƙiyayya ko gaba tsakanin al'ummomin nan guda biyu, kamar yadda suka yi a yanki na Yarbawa, suka ainihin samar da ƙiyayya tsakanin al'ummar Ibadan su, wanda wasu nau'i ne na Yarbawa, suka ba su makamai don su ainihin ƙalubalanci shugabanninsu na wannan lokaci. Wannan ya haddasa ƙiyayya tsakanin al'ummar Yarbawa da ya ba ainihin Turawan mulkin mallaka sauƙi na mamayar ainihin masarauta ta Yarbawa, wanda wannan bai samu nasara ba a ainihin yankuna na Hausa. Amma dai yau da gobe abubuwa suka faru wanda ya haddasa ƙiyayya tsakanin al'ummar Hausawa da kuma al'ummar Fulani. A masu tattaunawa da masu gudunmuwa sun kawo cewa lallai idan ana son a samar da mafita ga wannan matsala da ake fuskanta, shine sai an samar da daidaito na adalci, kuma sai an samar da soyayya da fahimtar juna a koda yaushe. Wannan zai taimaka domin a magance wannan matsala insha Allah. Kamar yadda na ce, wannan a taƙaice kenan, amma ainihin gundarin communique ɗin yana nan, wanda insha Allah za a buga kuma za a rarraba insha Allah. Thank you very much.